To tabbas ana ɗaukar rayuka ga baki ɗaya, za a ce na addinin mabiya addinin Kirista da kuma na Musulmai. Kuma dukanmu mun sani cewa masu wannan aikin suna dai amfani da kalmar a Musulunci ne, amma mu a gurinmu ba musulmi ba ne. Domin babu wani musulmi da zai zo ya samu musulmi ɗan uwansa yana sallah a cikin masallaci. Ai ƙarshen ibada a musulunci kenan sallah. Ka zo ka kashe shi, ka harbe da bindiga ko ka sa mai bom. Domin a musulunci aka ce mana al-muslimu man salimal muslimina min lisanihi. Musulmi shine wanda musulmi ɗan uwansa ya kuɓuta daga harshensa da hannunsa. To ta yaya zaka ce kai musulmi ne zaka zo kuma ka rinka kashe musulmi a cikin masallaci? Na farko kenan, ƙungiyoyin Boko Haram, ISIS, ISWAP da suke ikirarin jihadi, suna Allahu Akbar, suna kashe mutane, mu a gurinmu ba musulmi ba ne. Ko muna goyon bayan duk wani mataki na soja ko ma wace irin hanya ne a bi a hallaka su. Haka zalika ba ma denying ɗin cewa ana kashe mabiya addinin Kirista, saboda mun sha ganin sun je coci-coci sun sa bama-bamai, sun harbi mutane, sun kashe su. To amma maganan da ake yi na cewa ƙasar Amerika za ta shigo Najeriya don ta taimaka a yaƙe su ko kuma ma ta yaƙe su da kanta, akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da muke gani ka iya faruwa. Tunda misali idan Amerika tana kishin Kiristoci ne, ai ba a Najeriya kaɗai ba ne Kiristoci suke rasa ransu. Yanzu haka yaƙi mafi girma da ake yi a duniya shine yaƙin da ake yi a ƙasar Ukraine, wanda al'ummar ƙasar Ukraine ɗin nan ai akwai Kiristoci a cikinsu. Kuma kullum ranar duniya ana ƙiyasin cewa sojoji sama da 5,000 suna rasa rayukansu. Ana jefa musu bama-bamai, ana komai na hallaka su. Amma fa America bata je ta ce za ta je saving ɗin Christians a Rasha ba. Sannan bayan Rasha akwai ƙasashe da dama da ƙasar America ta je ta tsoma ƙafanta da sunan za ta yaƙi ta'addanci ko 'yan ta'adda. Babu abin da ya faru a wannan ƙasashen illa masifa da bala'i da destruction. Ta yi destabilizing ɗin ƙasa, ta tarwatse ƙasar. Shekara 10 ma masu zuwa wannan ƙasashen ba za su dawo yadda suke ba. Saboda haka idan aka zo arewacin Najeriya aka ce za a yaƙi 'yan ta'adda, irin abin da ya faru a Gaza ne zai faru. A Gaza ba cewa ake ana yaƙar musulmi ba, ana cewa ne ana yaƙan 'yan ƙungiyar Hamas. Amma ya Gazan take a yanzu? Da gidajen mutanen gari da gidajen 'yan ta'addan duka ake haɗawa ake demolizing ɗinsu ga baki ɗaya, babu wani mutum da ya tsira. Saboda haka da mu da ku, idan yaƙin ya ɓarke, su 'yan ta'addan suna da makamai da su ma za su ce za su rinƙa repelling ɗin attack ɗin da ake musu. Za a ce mutane wasu dole ma ka gudu ka bar garin da kake ƙilan ana yaƙin, ka zama ɗan gudun hijira. Shekara 1 za a yi ana yaƙin nan, shekara 2 za a yi, shekara 3 za a yi, baka sani ba. Amma ka zama ɗan gudun hijira, kaga kai da kake tunanin an zo za a defending ɗinka a matsayinka na Kirista, bala'in zai shafe ka. Ba a raba kasuwanninmu da ku ba, kasuwanninmu ɗaya ne da mu da ku. Ga shagon musulmi, ga shagon Kirista, in the whole Nigeria muna kasuwanci ɗaya. Saboda haka kasuwancinka dole sai ya tsaya cak a matsayinka na Kirista. In ma kana tunanin wai abin zai benefitin ɗin addinin ka ne, wala ba zai benefitin ɗinka ba. Ko mun sani cewa rayuwarmu is not valuable to them da za su zo kawai wai saboda ana kashe wani wai wanda suke ganin addinin su yake bi wai su taimake shi. Wallahi duk ƙarya ce. A ƙasar su ma auren jinsi ake, kuma Christianity ya haramta auren jinsi. Wannan shine kaɗan, barin takaita, akwai masu son su yi magana. Na'am.
Yawwa, to mun gode. Akwai gaɓoɓin da zan ɗan ce wani abu, Malam Abu Nusaiba.
Ba damuwa.
Da farko, a ƙasashen da Kiristoci ne su ma ana kashe su, kuma Amerika bata ce komi ba bisa ga bayanin da kai. Haka ne?
Haka ne.
To ni a gani na mai yiwuwa ko ba su kai kukansu ba ne. Ba su je sun kai korafi ba. Ka san in ba ka yi magana ba, mai yiwuwa ba lalle a ɗau mataki ba. A kwanaki na ji Yahaya Masussuka ya yi wani jawabi, ya ce idan aka yi muku sata a kasuwa, waɗanda aka yi wa satar ba su je suka kai korafi ba, ba su yi report a gurin 'yan sanda ba, to sai wani shi ya gagara haƙuri, Abin ya mar zafi, ya je ya yi report. To 'yan sanda in sun taso za su kawo tallafi ko taimako. To wannan da ya kawo report ɗin shi shi kadai ne wanda za a yi wa tallafin ko kuma neman tallafa masa da taimakawa da sauransu, saboda shi ya kai kuka. Sauran kawai kamar ba a yi musu sata ba ne. To ina ga shi ne dalili a nawa fahimtar sauran ƙasashe ba su kai kukansu ba. To idan an ma laifi baka kai kuka ba, to kaga laifin bai dame ka ba ne. Wannan kenan. Sai kuma kasancewar mu a nan a Najeriya muna tare, ana kashe musulmi kuma ana kashe kiristoci. Eh, wannan gaskiya ne, haka ne, ba ƙarya ba ne. Duk wanda yake ƙasar nan ya san da haka. To amma su wane ne suka kai kuka suna neman a kawo ƙarshen abun? Kirista ne. Su suka tashi suka je har ƙasar waje, har Amerika, suka biya kuɗin jirgin su, suka je suka kai kukansu don a taimaka musu. To ko da mutum ɗaya ne aka kashe musu, aka kashe wa musulmi mutum 1000, to tunda su musulmi ba su yi tattaki suka je ba, kuma ƙofa ga ta nan a buɗe take, su ma ba hana su za a yi ba. Domin Amerika a fahimta ta ba ƙasa ce ta addini ba, ƙasa ce ta 'yancin kowa. Musulmi na da 'yanci a ƙasar, Kirista na da 'yanci. Don kwanan nan ma an yi zaɓe a New York, musulmi ne ma ya ci zaɓen, duk da yake Kiristoci sun fi yawa, amma sun zaɓe shi bisa ga kwalitin shi. To ni a gani na, da a ce musulman ne suka kai kukansu, su ma za a iya share musu hawaye. To ba su je ba, to sai Kirista suka kai kuka. To wannan shine mahangata. Sai kuma idan ya zo, idan sun zo din, yaya za su yi, yaya za su yi, ba mu sani ba. Saboda su duniyar a tafin hannunsu take. Mai yiwuwa ma 'yan ta'addar sun san guraren da suke. Mai yiwuwa suna kallon su ma daga ƙasar su can. Ba mu sani ba. Mu dai addu'ar mu a fahimta ta, Malam Abu Nusaiba, shine Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wannan tashin hankali. Amma da musulmi za su yarda da ni, duk da yake ni Kirista ne, a da na ba su shawara. Shawara kuwa shine, 'yan Izala da 'yan ɗariƙa da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da 'yan Ƙur'aniyun da 'yan Shi'a, ai sanannu ne a Najeriya. To sai su yi rijista da gwamnati, masallatansu su yi musu sunaye, ya zama kowane masallaci yana cin gashin kansa na kowane gari, kamar yadda coci yake. Akwai limami, akwai na'ibi, akwai kuma membobi da suke zuwa su yi sallah. Kowa a yi masa rijista, yana ƙarƙashin hukuma, yana da ID card ɗinsa na masallaci kaza. Idan abu ya faru mara kyau ko mai kyau, to su da kansu ma za su iya hukunta shi in abin hukunci ne, ko su danka shi ga hukuma. To amma ni yadda nake kallon musulunci tun da yake daga ciki na fita, Malam Abu Nusaiba, ina ganin musulunci idan yau ka musulunta kawai kamar garken tumaki ne kawai za a jefa ka ciki, a ka shiga. Yanzu kai ne za ka yi deciding ma a zuciyarka, ɗariƙa za ka yi ko Tijjaniya za ka yi ko Izala za ka yi ko duk ma me kake yi, kawai kana yin abunka ne, ba ka da cikakken limami. Wannan shine limaminka, wannan shine na'ibinka, wanda kuka yi rajista ƙarƙashin hukuma, hukuma ta san ku, kuna da cikakkun takardu, kai memba ne na wannan masallaci. To tunda haka ne, to kaga tunda babu wannan tsarin, Malam Abu Nusaiba, kowa zai iya shigowa ya samu mafaka a wannan rumfar ta musulunci, ce shi ma musulmi ne, kawai ya shiga ya saje a cikin ku, amma kuma shi ba nagari ba ne. Ta ma yana ɓatawa musuluncin suna ne, yana jawo musuluncin baƙin jini, yana jawo musuluncin ya zama ɗan ta'adda, kuma ba yadda za ka yi, shi musulmi ne, kuma baka san in yayi laifi ina za ka kama shi ba. Saboda haka waɗanda suke wajen musuluncin idan suka ga ga musulmai suna laifi, Kuma ba a kama su ba, ko musulmin ba su ce komai ba, kawai sai su ɗauka duk musulmi kawai dan Boko Haram ne, duk musulmi kawai dan kidnapping ne, duk musulmi kawai dan ta'adda ne, duk musulmi dan son tashin hankali ne.
A to a wannan A wannan gaɓar, Pastor Yusuf, ba zai yiwu a bi irin wannan shawarar taka ba, duba da su musulmai ba suna ibada ba ne irin ta Kiristoci a ce ranar Lahadi kawai.
Saboda rashin tsari.
Suna ibada sau 5 ne a wuni.
Na san da wannan, ina zuwa.
Ok.
Eh, ina zuwa, na san da wannan, bari in karasa tukunna Abu Nusaiba.
Baban ma muna dan commenting ka ida.
Eh, wato tsari ne, ba maganar cewa ko sai ranar Lahadi ko ba ranar Lahadi ba. Ai Kiristoci, akwai Kiristan da wani lokaci ma sai shekara ma bai je cocin ba, amma dai shi memban wannan cocin ne, ba wai zuwan ba ne. An tantance shi a ƙarƙashin wannan wato inuwa da ya shigo ko umbrella da ya shiga cewa shi yanzu ɗan ECWA ne. To ba zuwan ba ne, a'a, an yardar masa a matsayin ya yi ibadarsa ƙarƙashin wannan platform. Saboda haka a duk wani abin da ya same shi na alheri, wannan jama'ar za su taya shi murna. Idan wani abin sharri ya same shi, waɗannan mutane su taya shi baƙin ciki. Idan ya yi wani laifi, gurin waɗannan mutane za a zo, shugabanninsa na wannan platform da ya yi rijista ya shiga mai suna Izala ko Ɗarika ko ECWA ko Kokin ko wani abu. Kada ka dubi yawan yin sallolin na azahar, la'asar, magariba ko da yaushe sau 5, a'a, amma dai ni ɗan Izala ne ƙarƙashin masallaci mai suna kaza. Kuma na tabbatar ai an fara yin wani abu makamancin haka yanzu haka a Kano. Za ka ga rubuta sunan masallaci kaza na unguwa kaza. An yi wannan identification ɗin don a san cewa ga gurin. To waɗanda suke sallah a wannan gurin aka tantance su, idan wani baƙo ya zo zai shiga ya yi sallah, to inda matsalar take kaga ba za a hana shi ba a musulunci.
To ai To ai Ai abin da na kasa fahimta, Pastor Yusuf Umar, wannan aikin gwamnati ne ta kula da wai misali a ce mutumin kirki ne ko zai ayyukan ta'addanci.
Ce kai daga ina ba. a bar shi.
A matsayinmu na 'yan Najeriya masu yin ibada, duk inda ka je kai wani abu na ɓarna, idan kana cikin musulmai, ai musulmai za su kama ka su miƙa ka ga jami'an tsaro a hukunta ka a bisa abin da ka yi. Domin idan aikin ta'addanci kai, ai ba za ka ware wani ba ne ka ce za ka yi ta'addancin. Zai iya yiwuwa ma musulman kai ma ta'addancin. Kuma maganar da kake yi da kake cewa ana kallon 'yan bandit a matsayin 'yan musulmi ne, 'yan Boko Haram musulmi ne, in dai mutum yana da tsarkakakken zuciya, kowane irin addini yake bi a faɗin duniya, ya san cewa 'yan Boko Haram ba musulmi ba ne, 'yan ISIS ba musulmi ba ne. Domin a cikin 'yan majalisun Amerika akwai wanda ake kira Scott Perry, ya fito ya yi magana ta yadda suke taimaka ma ƙungiyar Boko Haram ta ƙi exist, ta ƙi ƙarewa. Wannan shugaban sojoji Kirista ne, Christopher Musa, kafin ya sauka an yi fira da shi a Al Jazeera, ya ce yana mamaki ta yadda sai sun ci ƙarfin Boko Haramun ake ƙara recruiting ɗin wasu mambobin, kuma a rinka ba su taimako da kuɗaɗe na ƙasashen waje. Suna so su san su waye suke sponsoring ɗin waɗannan mutane.
Muna gaisuwa, baba.
Wannan shine magana ta gaskiya, ba zai a alakanta su da musulunci ba.
To shikenan. To yanzu bari in baka misali na ƙarshe, don ba so nake mai ta maganar ba, saboda a tunanina ba akan wannan issue ɗin ba ne, don dai ka bujiro da shi ne, kuma saboda girmamawa, na san kai ma shugaba ne a gefen ka, yasa na ce to bari in ɗan ce wani abu. Amma dai misali yanzu ni ɗan Anglican Church ne ko kuma ni ɗan ECWA ne. So idan a Christianity aka zo aka ce ana neman Reverend Sheikh Yusuf Umar, na tabbata a yau yau za a same ni. So dalili shine na san coci na, su sun san inda nake da zama da gidana da komi da komi nawa. So da a ce a musulmi ne ni, ina jin ba wani wanda za a tambaya a cikin musulmai ina nake. In ni dan Izala ne ma, Izalan ma bata san ni ba. Sai dai in na zama shugaba ne, ina shugabanci, zai yiwu a ce Izala ma ta san da ni.
Watakila, amma ba wai sani wanda na yi rijista, ina da ID card, ina da lauya da ke sama na a ƙarƙashin wannan izalar ba. So a gani na akwai aiki na gyare-gyare da ya kamata ku musulmai ku tsaya ku tsaftace kanku, domin kowane Lahadi mu idan za a yi sujada mutane suka taru sai an miƙe an yi tambaya akwai baƙi cikinmu. To shi ma baƙon da ya zo za ka ga kawai ya tsargu, zai miƙe tsaye ya ce eh shi baƙo ne, saboda na kusa da shi da wannan da wannan sun san ba su taɓa ganin shi ba kawai a cocin. To in ya miƙe za a gaishe shi, bayan an tashi zai tattauna da shugaban cocin a ji dalilin zuwansa, ya zo ne ya ci gaba da sujada ta da wannan cocin don ya zama memban su, ko kuma ya zo ziyara ne, kuma wane ne ya kawo shi, kuma daga ina ya fito. Kaga ina ga a musulunci babu wannan tsarin, saboda abu ne kamar yadda ka faɗa ana yi ko da yaushe, ko da ran Juma'a ne ma wani kawai zai zo yadda gardumarsa a kan hanya ya ce Allahu akbar, can masallaci ya cika, bai ma ga limamin ba, bai san waye ba. So in kuma kamsa salawati ne, duk inda ya ga dama zai shiga ya sallarsa, ba shi da wani takamaiman masallaci nashi wanda zai ce wannan masallaci na ne aka yi masa rajista. To wannan ne ya ba da ƙofa miyagu suka shiga cikinku suke gurɓata na garin ma. Domin yanzu idan aka ce kai musulmi ne, kowa ma yana ɗan ɗari-ɗari in bai san ka ba.
A'a, a'a, wannan kalmar taka akwai akwai a'a, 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 pastor, pastor, a'a, pastor.
Saboda akwai na ce wake ɗaya. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ne an min ne, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ko da ba ta yi ma daɗi ba, ka yi haƙuri, amma tun da na ce ka yi haƙuri, ina da dalili.
Bari ya gama mana, za ka yi magana ai. Ya gama mana, za ka yi magana.
Zan baka zarafi ka yi magana, saboda ni Bahaushe ne.
Baba, bari masa magana. Ni zan
Kana ji na, Abu Nusaiba? Ni Bahaushe ne, kuma sadda ake Boko Haramun ɗin nan tsantsanta, na je Lagos, na je Onitsha ma, kuma a fasto na je har da kwalata da uniform ɗina. Amma me yasa? Saboda ni Bahaushe ne sai suke kira na ma da mummunan suna, suna kaga irin waɗannan duk yan Boko Haram ne, suna nuna mu. Saboda mun zo daga arewa. Ka fahimce ni? So akwai guraren da in ka shiga za a yi maka wannan kallon, saboda wake ɗaya shi ke ɓata miya, wannan garanti ne haka yake. Kuma ina fata idan wannan ɗin ya ɓata maka rai ka yi haƙuri, amma gyaran da na ce ku yi, in shi ma ya ɓata ma rai ka yi haƙuri, sai a ci gaba da yi a haka ɗin. Allah ya saka da alheri, Malam Abu Nusaiba. Na gode.
Abin da nake so na gyara akan maganan Yusuf Umar, maganganun shi ba sun mun zafi ba ne, shawara ya ba da. Shawara dama ita zaka kalle ta ne idan ta yiwu ka ɗauka ka ɗauka. Da kuma tsokaci akan maganar wai wake ɗaya shi ke ɓata gari, ana kallon musulmi mafi akasarinsu a matsayin 'yan ta'adda. To zan fi ma yin tsokaci akan wannan maganar tashi. Wato musulmi mutane ne da al'umma suka san su masu son al'umma da zaman lafiya. Yanzu misali ko da baƙo ne ya zo, walau addininsu ɗaya ko ba addininsu ɗaya ba, za su yi ƙoƙarin kyautata ɗabi'arsu gare shi domin ya gane su al'umma ne ta gari masu son zaman lafiya. Shi yasa wannan ƙofar da muke buɗe ma al'umma domin su fahimce mu ita ce kuke kallonta a matsayin sakaci, ba sakaci ba ne. Idan ka ɗauki kanka ka kai kanka kudancin Najeriya, ƙyamarka za a yi, a kyare ka, a maka mummunar ɗabi'ar da za ka kalli wa'annan ma a matsayin anya ma 'yan uwanka ne mutane jinsinka baƙaƙe, saboda kausasa maka ɗabi'a da ƙyamarka da suke yi. Kamar yadda ka ce ana kallon mutum ma wai ɗan ta'adda ne, ɗan Boko Haramun, ba tare da an kama shi ya aikata wani laifi ba. To mu kuma musulmi ce mana aka yi mu kyautata wa mutane ɗabi'a domin su fahimci addinin mu salama yake karantarwa, kuma soyayya ce a tsakanin kowane irin jinsin ɗan adam, balarabe, fari, baƙi da ja da kowaye. Saboda haka wannan shi kuke kallo a matsayin sakaci, to ba sakaci ba ne, wannan kyakkyawar ɗabi'a ita take ba wa mutane da dama su shigo addininmu. Na farko kenan. Sannan kuma maganar ta'addanci, har ila yau dai babu wani musulmi da yake cikin gari ko yake wakiltar wani masallaci da yake iya tsayawa akan mumbari ya ba wa musulmi umarni ya ce ku je ku yi ta'addanci ko ku kashe wane, babu wannan a musulunci. Waɗanda suke ta'addancin da yake ku sani cewa cushe aka yi su a cikinmu, warewa suka yi a daji suke cewa musulunci suke yi, amma fa musulmai suke kashewa.
Saboda haka wannan ya isa ya bambanta ma duk wani mutum mai lafiyayyen hankali cewa wa'annan ba fa musulmi ba ne, ƙarya suke wa musulunci. Domin idan musulmi ne, ya kamata kar su kashe musulmi, sai Kirista kaɗai za su kashe, amma za su kama musulmi su kashe, za su kama Kirista su kashe. Saboda haka wa'annan 'yan ta'adda ne. Wannan shine ƙarin da bayanin da zan yi. Allah ya saka.
Mun gode.
A wani mutum ya kamata mu mishi magana kai. Assalamu alaikum da Allah.
To
Wa alaikum assalam.
Yawa.
Ya ɗan yi magana.
To, bari dan magana dan kaɗan.
Ina son ɗan ce wani abu ne ma.
To, ku dan bari in mishi magana kai.
Okay.
Saboda
Altine, bismillah, Reverend Altine.
Yawa, na ga sunan shi wai Nizani ko?
Eh, a zubeli ne mizani ya sa shi ne kamar a ce mizani.
Mizani. Okay, Mizani, na gane yanzu, yawa. To, salamu alaikum.
Bunu sai Sananne ne.
A Nusaifa. Okay, ya sani ma, na taba mishi waya a lokacin da kuka yi debate tare da shi Ashaka.
Yawwa. Haka.
Nusaifa, ka ji maudu'in Ashafa akan harkar zuwa America da kuma batun 'yan Boko Haram a yau, tsakaninka da Allah, ka ji abin da Ashaka ke waɗi?
Eh, na ji.
To, kila bai ji ba.
A, na ji, na ji, na ji.
Ƙara ƙara. Ya san Ashaka malami ne. Ya yi to ƙara ƙara ya ambaci sunan daga Yusuf har zuwa shugaban wanda ya amsa ga shi Malam Yusuf na Boko Haram. Ya ce musulmai wani shafkan musulmi ne, duk ya ambata sunansu. Ya zo nan arewa ya ce duka 'yan bandit musulmai ne. Saboda haka an samu sabanin ra'ayi. Kai ka ce ba musulmai ba ne. Ashaka kuma ka san malami ne, ya ce musulmai ne. Babu mai sunan Jacob cikinsu, babu mai sunan John cikinsu, babu mai sunan Sunday cikinsu. Sai ka ji an ce Abdullahi, Abubakar, kuma in sun yi ta'addancin ga za su ɗaga hannu su yi kabara. Kowa a duniya ya san da cewa Malam Yusuf almajirin wanga Jafar ne, Sheikh Jafar ne. Kowa ya sani. ISIS kai kila sai kake faɗin gaskiya. ISIS 100% an sani musulmai ne. 100%. Ina so in ka yi magana ka tsaya ka auna. Ba a son, babu kyau a ce a karyata ka. Babu yiwuwa cewa hannunka ya lalace ka yanke. A hannunka bai ruɓe aka yanke shi, sai dai wanda yanke maka shi. To haka ƴan uwanka ne ka yadda, amma aƙidar su ta bambanta da sauran musulmai, amma duk duniya ta san cewa ƴan Boko Haram musulmai ne 100%. Ko ana wata ƙarya cewa waɗanga masu sponsor nasu, waɗanga masu sponsor America, to duk waɗannan labarin kamsan kurege ne kawai. Amma 100% an san da cewa in ka ce ba ka yadda, ba ka yadda da aƙidar su ba, su ɓace ka, su zage ka, su kashe ka. Ai ko cikin ku ana yin shi. Izala sai ta zagi ɗan ɗarika, ɗan ɗarika ya zage ɗan shi'a. To in da ma a ba su dama ne har suna ya kashe ɗan uwa. Saboda haka duk masu ta'addancin ga musulmai ne. Wani ma zagi ma ya fi ma a kashe ka. Saboda haka ka saurare a sharhin shi Sheikh wanda ce wanga Adam ya yi magana, kuma in kana da abin ka aika min link, zan tura maka abin da ya
Bai batun cewa shi wannan Mizani da yake cewa duk duniya mutane sun san Boko Haram ba musulmai ba ne. Amma duk duniya tana ganin Boko Haram, tana ganin su da Qur'ani da hadisai suke amfani. Wato akwai malamai manya-manya, idan kana son mu kawo maka maganganun su yadda suke cewa su da Boko Haram aƙidar su guda, bambancin su ɗaukan makami. Hadisin da kake karantawa akan mambari shi suke karanta suna amfani da shi. Ayar Qur'anin da kake karanta akan manzani akan a wannan kana karanta kana fasara shi, the same suke amfani da shi suna aikatawa. Abin da nake son ka gane shine dole a nuna wannan ƙungiyar menene mission ɗinta kafin a yi addressing ɗinta. Mission ɗin ƙungiyar Boko Haram shine ta kafa dokan musulunci a Najeriya, ko kuma ce a arewacin Najeriya. Da me suke amfani? Da Qur'ani da hadisai. Akwai wani hadisi da kila ka san da shi da aka ce za ku rabu kashi 73. Waɗansu za su ce su ne musulman gaskiya, waɗansu za su ce su ne musulman gaskiya. Amma duk da haka waɗannan rabuwar da za ku yi 73, kashi ɗaya ne za shi aljanna. Idan ka ce da ni musulmai ne amma ba musulmai na gari ba, zan yarda da kai saboda ra'ayinka ne. Amma ka tuna a gurin waɗannan mutanen abin da kada ka ce suna kashe musulmai ba, a gurin su kai ba musulmi ba ne na gari saboda kana karanta hadisin baka amfani da shi. Kuma ina mai tabbatar maka Muna tare da mutanen nan, Uga Sama'ila, muna zuwa debate, muna kallon ainihin musulman da suke a gida suna debate da su. Na rantse da Allah ba sa ka da su.
To da ai suna ainihin musulman ai.
Ina yawa, bari ladin za su karanto hadisi su ce ai annabi yayi kisa ko bai ba, za waɗanda za su ce bai ba, zai a kawo hadisi annabi yayi, annabi ya ce ayi ko bai ce ka, waɗanda za su ce a kawo. Na rantse da Allah daga ƙarshe sai dai guduwa suke yi. Manya manya malamai nake gaya maka. Dan haka idan zaka kawo kadiyar ka na kai a gurinka ba musulmai ba ne na gaskiya, sai mu yadda da kai, amma su a gurin su ina mai tabbatar maka kai ba musulmai ba ne na gaskiya, shi yasa suke kashe ka. Yadda mu muke arna a gurin shi, kai ma haka kake arna. Dan haka kadiyar cewa su ba musulmai ba ne, wannan san kai ne. Kowa ya san da hadisi suke amfani. Waɗanda suka kafa ƙungiyar nan manya-manyan malaman musulunci ne, waɗanda da suka yi suna akan mumbari. Idan ka kawo mana kadiyar cewa ai akwai malaman musulunci da suka yaƙe su kuma sun zo sun kashe su, wannan magana ƙarya ce, raha ce. Na gaya wa Malam Ismaila zan turo maka tarihi inda malaman musulunci a tsakanin su suke gaddama cewa ai rigimar kuɗi ce ma ta sa aka kashe waɗannan malaman, su Sheikh Jafar da wane ne wane ne. Sannan akwai waɗanda suka yi ai abun nan a jayayya da su, ai akwai Allah ya ji kanshi wannan Dr. Idris, ai shi ma yayi muƙabala su, me yasa ba su kashe shi ba? Ai akwai waɗansu malaman da suka muƙabala su, me yasa ba su kashe shi ba sai waɗannan? Dan haka ka fito kana magana cewa wai Boko Haram ba musulmai ba ne, wannan magana san kai ne. Amma yadda zaka yi adiresin magana shine musulmai ne ba na gari ba, sai mu yadda da kai. Amma waɗannan mutum yana amfani da hadisi, kai ma kana amfani da hadisi, yana amfani da Qur'ani, kai ma kana amfani da Qur'ani, yana amfani da kadiyya ko kuma rubutun malamai, kana amfani da shi. Shi yana ɗaukowa yana aikatawa ne, ko malamai sun sha faɗa. To ka gaya mun menene marabarka da Boko Haram? Maraba ɗaya ce, shine sun ɗauki makami suna kashe mutane, kuma su wannan a cikin hadisi da Qur'ani suka gani, ba sa yi da molanka. Shi da magana gaskiya.
To mun gode, mun gode. Ban san ko akwai abin nan. To abu ne sai ba me zaka ce?
A to bari in haɗa su su biyun gabaki ɗaya na ba su ansa akan abubuwan da suke tuhumar al'ummar musulmi da aikatawa. Kamar yadda na ce, Boko Haramun ba musulmai ba ne, ISIS ba musulmai ba ne, ISWAP ba musulmai ba ne. Idan mutum yana da ƙarancin bincike akan conspiracy da ake ƙuƙƙullawa wa wata ƙasa ko wani addini, zai gane asalin founder ɗin Boko Haramun da ISWAP da ire-iren waɗannan ƙungiyoyin. Boko Haramun sun ɗauki shekaru suna kashe musulmai a Najeriya, amma inda muka gode ma Allah, da Allah ya tashi tona musu asiri, ba a taɓa samun gudunmawa da suke samu daga wata ƙasa ta musulmi ba domin su rinƙa kashe mutane da sunan musulunci. Sai ya fito daga bakin ɗaya daga cikin A'a, a'a, dakata mana, a'a, ba za ka mun rashin adalci ba, dakata mana, a'a, I must tell this, ka ƙyale ni ne magana na tukunna, a'a, baka isa ba, ka ƙyale ni in ƙarasa, ka ƙyale ni in ƙarasa, ƙyale ni in ƙarasa, ƙyale ni, a'a, a'a, wait, a'a, a'a, sai dai in sauka, sai dai in sauka, a'a, a'a, sai dai in sauka, in dai ba za a bar ni na defending ba, a'a.
Saboda kayi ƙarya dole ne mu jefa magana.
To ka bari mana, idan na kai gaba sai ka ce ba daidai ba ne. Ka bari in na gama sai ka kawo point ɗinka ai. In na gama sai ka kawo point ɗinka ai, bari ne aka gama ko? Ku bari mana, ba na gama sai da zan yi maganan mana, ai ina yi ne kuka interrupting ai.
Na mishi magana Adama Shaka.
To ku bari na ƙarasa mana.
Baba, ba za mu zauna a gidanku ana Magana cewa Boko Haram suna kashe musulmi, su a gurin su kai ba musulmi ba ne.
Ka ƙarasa Adama Shaka mana.
Ina zuwa.
Ka kawo wannan conspiracy din jiya suna kashe Su a gurin su kai ba musulmi ba ne.
Ka bari mana in ƙarasa. Yanzu Ina zuwa, a'a, a'a, malam ba
Magana ta biyu kuma. Iraki ta taimaka ma Boko Haram, ka je ka laluba tarihi.
A'a, a'a, ba haka ake magana ba ai, da kake magana fa shiru nai ba.
Dakata, ya haƙuri, ya haƙuri. To ci gaba, yi magana.
Kana wai kuna magana na yi shiru ina sauraron ku, amma ni na fara magana kun hana ni magana.
Bar shi ya gama.
Wannan abin mamaki ne.
Kare yake yi ya gama.
Shine.
Kai bar shi ya magana, za mu tafi shi yanzu.
To mutane biyu ne suka yi magana duka na yi listing har suka gama har ƙarshe. Ina ƙoƙarin yin magana kuma kun hana ni ne magana. Kaga kaman akwai rashin adalci a ciki. To ina magana.
To je yi magana.
Yawwa, nake maganan cewa Boko Haramun tun da ta existent take kashe mutane, ba a taɓa kama wata gaba cewa yau ga wata ƙasan musulmi da take sponsoring ɗin Boko Haramun don ta ringa aikata kisan kai da sunan musulunci ba. Amma da Allah ya tashi tona masa asiri, sai Allah ya matsa bakin ɗaya daga cikin 'yan majalisun Amerika, wato Scott Perry, ya ce yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi ake assasa ƙungiyoyin ta'addanci irin su ISIS da ISWAP har da Boko Haramun ta hanyar ba da tallafi daga ƙasar Amerika. To wannan ya nuna mana cewa waɗannan mutanen, kamar yadda duk musulmin kirki ya sani cewa dama an ɗauki nauyinsu ne su rinka kashe mutane, suna zubar da jinin al'ummar da ba su ba su gani ba, domin a sanya mu musulunci ƙyama da tsana a idon duniya. Wannan shine dalilin da yasa aka ƙirƙiri waɗannan ƙungiyoyi. Saboda haka mu musulman duniya duka, babu wani musulmi da yake alfahari da waɗannan ƙungiyoyi. Muna barranta kanmu da su, muna cewa ba musulmai ba ne kuma ba ƴan uwanmu ba ne. Kuma mu Allah ya taimake mu, ya riga ya wanke mu, mun gano su waye suke ɗaukar nauyinsu kuma suke assasa su domin a ɓata mu addinin mu suna. Sai kuma abu na biyu da kake magana akan maganan Adam Ashaka.
To Malam Abu Saifa.
A yayi magana akan Adam Ashaka ai.
Baba, a'a, baba, tsakani da Allah, a maganganun da ya kamata a ce a yi addressing, a yi magana bisa ga gaskiya da kuma
Eh, ai magana uku aka yi ai.
Saboda ina zuwa, ya guri mizani, ya guri mizani, ya guri tunda ka
To Mizani, dan jira, dan yi bayani. Addressing din ka gyara bayanin.
Magana cewa Perry yayi magana cewa ana funding Boko Haram ƙarya ce, magana ce ta accusation, allege. Ana kiran shi allege kenan, allege kenan, wato ana accusing din gwamnatin shi wannan president na US da cewa gwamnatin shi tana funding din Boko Haram. Allege kuma kowace ƙasa akwai allege a kanta. Na farko an yi accusing din a Iran cewa tana funding din Boko Haram a shekara ta 2008 zuwa dubu biyu da, no, ba 2008, 2011, 2012 an yi accusing din Iran. To kaga accusation wani ɓangare ne na gwamnati zai ɗauko a tsokaci akan abin da wata gwamnatin take yi, wannan bai tabbata zahiri ba, accusation ne. Sannan ko a nan gida an yi accusing din gwamnatin a misali yan Rufa'i da kuma gwamnatin Borno da cewa waɗansu daga cikinsu su suke funded din Boko Haram. Shin hakan yana nufin gaskiya ne? Tunda abin da ka kawo na US shi ma allege ne, wato accusation ne, ba wai ya tabbata ba ne. Don haka ka kawo mana da cewa wai a'a US ce take funding Boko Haram, wannan magana allege ne. Za mu iya kawo maka inda aka ce gwamnatin Najeriya ce take funding din Boko Haram. To kaga wannan kawai kamar accusation ne wanda bai tabbata gaskiya ba. Boko Haram ƙungiya ce wacce take yaƙi wa musulunci, abin da suka faɗa mana kenan kuma muka gani a zahirance. Ma'ana duk wanda baya bin kadiyar koyarwarsu yadda suke tafiya ba musulmi ba ne, hatta kai mizani kai ma ba musulmi ba ne a gurin su. Shi yasa na ga maka daga farko, idan ka kawo magana cewa suna kashe musulmi, su a gurin su ba musulmi suke kashe ba, suna kashe arne ne, kafiri, kamar yadda suke faɗa a live da kuma bidiyoyin su. Shine magana ta gaskiya. Don haka waɗannan mutane a littafin da kake amfani da shi, shi suke amfani da shi, ko hadisin da kake amfani da shi suke amfani da shi. Bambancin ku guri ɗaya ne wajen action, kuma su action ɗin da suke ɗauka zahirance a hadisi suke ɗaukowa da Qur'ani.
Ok, to magananka, bari maka gyara, bari maka gyara.
Na gaya maka ka daina kawo maganar allege da aka yi na Perry, ka daina kawo mana allege da aka yi na wannan.
Magananka na cewa ba Boko ba America bace take ɗauka ba, allege ne, ba gaskiya ba ne.
To yi min gyara.
Bari in faɗa maka ga abin, ka duba yanzu haka, ka shiga cikin Opera kai browsing. Aka ce in February 2025, US Congressman Scott Perry during a hearing said that
Kai magana bai magana kai magana.
Yanzu
USAID provided funding to terrorist organization.
Ai baba, da a ce abin nan ne da na buɗe muku a nan gurin, na buɗe na karanta direct kada a ce na yi da molanka, amma bari in karanto.
To gashi nan ina karantawa. Gashi ni ma ina karantawa.
Bari in karanto direct. Ya guri, bari in karanto direct.
A bari mu dawo gida.
Gashi na karanta, ka bari in karanta mana.
Baba, bari in karanto direct.
Bari mu tambaye shi nan ba sai mu
A'a, ka dakata sai na tabbatar maka da cewa wannan har kuɗin da suke funding ɗin ma gashi an faɗi.
Me zani Tambaya guda ɗaya.
A'a, ku bari mana a gama da wannan cewa ba Boko Haramun Boko Haramun.
Tambaya guda ɗaya.
Baba, bari in karanto wannan abin direct.
Tambaya guda ɗaya. Ka ba sai jira ka.
A'a, a'a.
Shugaban Boko Haram na Najeriya Yusuf
Altine, dan jira, bari in karanto abin da Allah, Altine dan ya haƙuri.
Ai ba sai ka jira ba, ni gashi nan a buɗe a guri na.
Abin ya wato abin
Bari in karanta, idan ba daidai ba ne sai a ce ƙarya ne. Gashi nan aka ce in February 2025.
karanto da Allah ya baba ya karanto, sai in karanto mai ainihin.
Yawwa.
Baba kuma shi ya karanto.
Gashi nan aka ce in February 2025, US Congressman Scott Perry, during a hearing, said that USAID provided to terrorist organizations, including Boko Haram, claiming 697 million annually went to the group.
Karanta mai.
Gashi ya faɗa adadin kuɗaɗen da ake tura ma mutanen nan, 697 million. Mene?
Baba, bara ilmantar da ni, baba.
Me za ka ilmantar da ni anan?
Wato baba, wannan accusation din ma, baba.
Har bidiyo sai in kunna maka yanzu ka ji shi ayi. Ko kana son?
To ai kaji ya ki shiru, baba.
A ci gaba, ci gaba.
Na'am baba.
Na yi
Ga abin da ya faru, baba. Tun 2022 US Treasury sanctioned six individuals in the UAE, United Arab Emirates, for creating a network to raise funds for Boko Haram. Wato US da kanta tun 2022 ma suka fara accusing.